الولا حسنين آل زهر المختار مويلا يا طه موصلا.
Tatsuniyar Kano mai suna Muƙabala.
Muƙabala kuka yi ka kuma dai muƙabala.
Ku ‘yan walawala.
Kunu Fodiyo Khomeini Tijjani Jiyali Ya ti Shehu Nasir Kabari Nilwali Mazlumi zamani Sayyid Baban Shahidali Zambaituka na tone sihirin walawala Bilkawal awwala.
Tatsuniyar Kano mai suna Muƙabala.
Muƙabala kuka yi ka kuma dai muƙabala.
Ku ‘yan walawala.
Kaɗan cikin bayanan sarkin gida da ya yi.
Wani abu da ya zama dole in ga waɗanda ba su je ba suna ta ganin wai kamar daga ni ne wannan yadda aka ga in sun karanta in ce ba lokaci in sun daddatse muku ku nema ku ji cikakkensa. Maganan nan fa zama ne kamar fursuna fa, kamar fursuna fa aka mai da ni. Ina shiga aka ce wannan ga shugaban taro, ban san shi ba, ban taba ganin sa ba, sai dai bayan an tashi da ya gama nasabta min abin da ya ga dama ya juyo yana cewa da ni wai mun haɗu da kai a Jama'atu Nasrul Islam. Ni na gane shi, shi ya san ya gani. Har ya faɗan ban tuna fuskarsa ba, ban san waye shi ba, amma dai tun da ganin fasalinsa na tabbata ba a shirya mun adalci ba. A zo da alƙalin da ban ma san shi ba, balle in san ya nake gunsa, wace irin aƙida yake da ita. Daga baya kawai sai muka gan shi cikin hotunan wannan masu zuwa suna ta kukkunna wuta, cikin yan majar da suka je suka kai ƙara, shi ma fat ne a ƙarar tawa, kuma alƙali na fat ne shi a ƙarar, kuma ya zama alƙali.
Gurin muƙabala kuka ce ba batun da ya yi, kun so ya mutu ne da zuwa gun zaman da ya yi. Najimna alakunan lala hawala basmala, karyar walawala. Qadimna ila ma amilu min amali faja'alnahu haba'an mansura. Kun tattaro mushrikai na Kano da makirai, kuma Saudiya ta shirya don hallakar da rai. Wane mutum bare aiki na ya sai da rai, san zuciya da san rai ‘yan ƙungiyar burai, kuma ‘yan walawala.
Tatsuniyar Kano mai suna Muƙabala.
Muƙabala kuka yi ka kuma dai muƙabala.
Ku ‘yan walawala.
Sarkin gida jinin annabi yaushe zaje, ya zage annabi ya jawo kace na ce, don ƙungiyar matsafa ta so ya hawa kace, Saharatu fir'auna mai murƙushe dala, sun mai walawala.
Yanzu za mu ba da abin magana ga Malam Abdul Jabbar, zai yi minti 10 don ba da amsa akan waɗannan tambayoyi.
Abu ne mai sauƙi, takiki ne na ko ji ko na ma'ana bai ba. Aka ce fihi ta'aridun, taƙila duk wanda ya san Arabiya san ta'arid, ana kiransa jirwaye da kamar wanka. Shine kuma duk a sauran nata suna jirwaye da kaza, ban ce sun ce ƙarara kaza ba, kuma an kalli abin za a ga ya bayu ga wannan. Na ɗaya kenan. Na biyu, shi yake ganin watakila mummunan abu ne na faɗa da ɓata auren ma'aiki. An samu babban malami a ƙasar nan, kowa ya ji shi ya ce sai ne an sha ɗin. Ya kamata mu zauna tare da shi a nan. Ni korewa ne, kowa ya ji babban malami a malaman garin nan da ya ce an sha ɗin sai ne, amma ban gan shi an kira ba. Ni korewa ne. Ni ce to me dan an sha? Duwa ce a lokaci, ba komai dan an sha, muna da kasa.
Kamar da ban ga malamin da ya ce annabi na sumbantar gaban yara, sadda ni korewa nake. Ya ce su ma su ne, ya kamata in gan shi ana ni korewa nake, shi tabbatar waye. Haka ni a gani na su dinga taƙiƙin su ji me aka ce. Akwai bambanci tsakanin ta'arif da tahqiq, jirwaye da kamar wanka. To baka ce an ce ba, balle mu ce nuna mun ta kai an yi jirwaye. Kuma ina maimaitawa, a girmama musulunci, a girmama ma'aikin Allah, a girmama mawdu'an nan, a sake sa rane ku ko waɗannan ko wasu, a sake tattauna su sosai domin me? Dan al'umma ake. Kuma a yi wa Allah, duk zaman da za a yi na gaba a bar shi layi, kar mu yi rikodin, mu bar jama'a suke ji suke ganin me ke faruwa, saboda ba annabi ba namu ba ne iyana, na duk musulmi. Ina roƙon alƙawarin farko, duk zaman da za a kuma shiryawa a koma kansa a sa layi, inda hali yadda suka zo da tsare-tsaren su sun san me za a yi. Ga shi duk mun gani alamu ya nuna suna ta daddannawa, ni ma in sani. Shine cikakken adalci, an yi balansin, sun san me za a tauna, ni ma na san me za a tauna a gayar lokaci, don in san yadda zan taƙaice jawabi na in ba da shi a iya lokacin da aka ba. Amma rashin yi min wannan ya sa ban wannan shiri ba. Kuma duk da haka dai alhamdulillah, ga masu hankali maganganun da na kawo da suka fi waɗanda duk suka kawo muni ba su Musa su. Daga ciki ma'aiki ya yi wannan tsaraici. Ibn Hajar gashi, maimakon ya goge magana sai ya ƙara mata muni. Wannan shi ya sa nutsa su. Ya kamata a ce wani a ciki ya ce ina take nuna.
Karanta mana malam.
Ga yadda ya ce rawar Dabarani fi Sagir wal Kabir, kuma ga Sagir da Kabir ɗin ciro su, za a gaba haka lafazin yake ba. Min ɗariƙi Ummi Asimin imra'ati Utba ibn Farqad, shi ma babu shi, bogi ne, an kirkire shi dan a bata annabi ne. Faqala akhazani shara ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, warin kashi ya same ni a zamanin annabi. Fa amarani, ya umarni ni, fa tajarratu, na zigidir. Fa wada yadahu ala badani wa zahri, ya dora hannunsa akan ciki na daga dan bayana. Ya taƙaice kalmar waje ala yamsahu, ya dinga shafa ni. To a ainihin lafazin da ya amfani da shi na Sagir ne, amma ga Sagir din za a ga ya cire ɗora riga akan, ya ce fa shakautu ilaihi zalika fa amarani an atajarrada fa tajarratu waqa'tu bayna yadayhi wa alqaitu thawbi ala farji. Haka lafazin yake, amma Ibn Hajar ya cire alqaitu thawbi ala farji dan ya daɗa ɓata ƙara abun muni. Irin wannan suna tara da yawa na ce mu tashi tsaye. Shi riwayar tana cewa ya ɗora riga akan gabana. Ibn Hajar sai ya cire wannan, ya ce ya sani ne tsirara, ya cire magana ɗora riga akan gaba, ya cire ta. Gashi kuma a Sagir ɗin da Kabir ɗin duk gasu, wanda in za a duba don a tabbata ba ɓata su nake ba, ba faɗa nake da malamai ba, kare ma'aikin Allah nake. Za a ga inda ya ce ya ciro, gashi dai Dabaran fis Sagir wal Kabir gasu, za a ga ba wannan duk sun faɗi cewa ɗaya ya ce akwai mafi muni cewa annabi ne ya kare mai gaban da hannu. Akwai ta ana ya kare gabana da hannunsa, ya dinga shafa ni da hannunsa. Na ga duk tafi waɗancan muni, wanda kuma suna nan rututu ga su, kuma duk sun inganta su. Kuma wannan Utbatu bin Farqad ma ba a yi shi ba gaba ɗaya, ba a yi shi ba. Sun ƙirƙiri cewa ya halarci yaƙin Azerbaijan, amma na yi taƙiƙi, in mun zauna da su zan tabbatar ko Azerbaijan ɗin bai je ba, kuma ba a ma yi shi ba. An ƙirƙire shi ne don a ɓata ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ga Ibn Hajar abin da ya ga littattafan kuma da ya ciro, babu wannan abin, shi ya ƙara wa abin muni. Kuma na kawo misalai da yawa irin wannan, kamar nasabta annabi ɗan Dauda Haitu akan tabbatar da dabdala Haitun nan gata tarjamar Haitu, sai da ya ƙirƙiri littafi da babu, ya ƙirƙiri isnadi da babu, ya ƙaga wa jikan ma'aikin Allah Ali Zainul Abidina cewa shi ya faɗa. Kuma inda malamin da yake da sha'awar mu tauna ta gata, dan dai tabbatar ɗan daudu na shiga gidan ma'aiki su hau kan gadansa. Tun ana cewa ruwaya gun matansa suke zuwa, har Ibn Hibban ya rawaito gun annabin kansa suke zuwa. Kuma suna nan, su ne na zo da su dan me musamman matsalar take gaban mu.
Mu tashi mu ceci addinin.
Tatsuniyar Kano mai suna Muƙabala. Muƙabala kuka yi ko kuma dai muƙabala. Ku ‘yan walawala.
Wane ne ƙabilu taubi wa ghafiruz zambi? Boka ya mai da kayi nasa ghafiruz zambi. Shine shadidul iqabi wa qabilut taubi. Sihirin da kun ka shiryo kuruwar ku za ya bi, ku ‘yan walawala.
Tatsuniyar Kano mai suna Muƙabala. Muƙabala kuka yi ko kuma dai muƙabala. Ku ‘yan walawala.
Wada kun kai wa Abdul Jabbar kun kawa, ala dara a bayan manzon mu kun kawa. Ɗana ya Hassan Husaini kuka sanya an kawa, Zahra Batul duka baya a taƙitawa, sarkin walawala.
Tatsuniyar Kano mai suna Muƙabala. Muƙabala kuka yi ko kuma dai muƙabala. Ku ‘yan walawala.
Ba a cizon mumini rami ɗai a sau biyu. Hausawa ba ku ɗaukar darasi ku tarbiyu. An yaƙi Zakzaki yau an ƙara na biyu. Najeriya bala'i kowa biyu biyu. Mulkin walawala.
Tatsuniyar Kano mai suna Muƙabala. Muƙabala kuka yi ko kuma dai muƙabala. Ku ‘yan walawala.
Bayan kashe Muhammad Yusuf sai sun kayo, Shekau ya nuna ɗaukar fansarsa za su yo. Sarkin gida idan sun ka kashe shi za su yo. Shekau baka hafe zub da jini su dinga yo. Kun daina walwala.
Tatsuniyar Kano mai suna Muƙabala.
Kula da makircin makirai 'yan arewa.
Muƙabala kuka yi ko kuma dai muƙabala. Ku ‘yan walawala.
Rushe Kano da burinsa a ransu za su yo. In sun ka harba Abdul Jabbaru kowa yau, su za su zo su karkashe ‘yan maja har wa yau. Da Abu Laba Kano zai rasa gwan zubar da yau, balle ya walwala.
Tatsuniyar Kano mai suna Muƙabala. Muƙabala kuka yi ko kuma dai muƙabala. Ku ‘yan walawala.
Ba annabin suke wa ba suna da haddafi, sun dai fake da sunansa suna ta ƙorafi. Haka sun kaso su wa Zakzaki Sidi Arafi, suka yo su nutsu kofi don canza hadafi, yayyo wala wala.
Tatsuniyar Kano mai suna Muƙabala. Muƙabala kuka yi ko kuma dai muƙabala. Ku ‘yan walawala.
Allah ya kare da'awar El-Zakzaky wali, Boko Haram da ‘yan bindiga masu balbali, su fake da sunan harka da akwai mutaltali. Allah ya rusa tsarin ya kara ali, ƙaryar walawala.
Tatsuniyar Kano mai suna Muƙabala. Muƙabala kuka yi ko kuma dai muƙabala. Ku ‘yan walawala.
Kuju Bello ya ranar Batun da ya yi.
Gobe za malaman Kano za su zauna da Abdul Jabbar. Faɗa ne za a yi gobe in Allah ya kai mu tsakanin sunna da biɗa, tsakanin ahalin sunna da 'yan shi'a, tsakanin masu kariyar manzon Allah da sahabbai ne da masu zagin manzon Allah da sahabbai ne. Allah ka wulaƙanta su gobe, Allah ka kaskanta su gobe, Allah ka sa gobe war haka gwamnatin jihar Kano ta sa a kashe Abdul Jabbar.
Ba dan da su ba an ka kitsa lokacin da ya yi, ba a yi zaman ba Boko Haram shi da kansa ya yi. Declaration ya nuna ku ji gabatin da ya yi, mu ba wala-wala.
To ko ku zo kuna rubuce rubuce a only wasting your time. Ya zo a kama Bello ya ba, an yi ta rubuce rubuce a kama Bello ya ba, ya ce dan boko. Na maimaita, dan Boko Haram nake. Na maimaita, a zo gani akan men.
Sabon halifan Tijjaniya Wahabiya, taɓa martabar ma'aiki kuma ku waiwaya.
In shehunka na gabanka, ko da Annabi Muhammadu ya bayyana, ka kuskura ka je ka kama Annabi Muhammadu, ranar an fidda kai cikin hadara kenan.
Ka ce me?
In shehunka na gabanka, ko da Annabi Muhammadu ya bayyana, ka kuskura ka je ka kama Annabi Muhammadu, ranar an fidda kai cikin hadara kenan.
Kun nuna shehu ya fi gaban khairi anbiya, ko wagga girmamawa kuka yi ku tsaya, ba wala-wala.
Nace shehun namu Aliyu Sise. Nace shehun namu Aliyu Sise. Ya Abubakar Cota. Nace shehun namu Gibirima. Nace shehun namu Gibirima. Nace Aliyu Harazimi. Nace Aliyu Harazimi. Nace shehun namu Abul Fatihi. Nace Abdullahi Mai Kano. Nace Abdullahi Mai Kano.
Manzan da duma aikin Allah da annabi, sai ya yi alƙawar in ya tarar shi za ya bi, hukun ka nuna in ya zo shehu za ya bi. Shehin Tinusi tsohon sarki da ya kabi, ko ɗan walawala.
To, Shehu Ibrahim gashi zaune. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu gashi zaune. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gashi zaune. Allah da kai dai gashi zaune. Jama'a musulmi, sirrin Shehu Ibrahim ne a nan zaune. Shehu Ibrahim yana cewa wa fi sabili Ahmadu wa Ahmadu la yatamma fihi ma ba.
Shehu Barama Allah ne, ku bar tambaya, wallahi shehu ya fa Allah Ubangiji na. Shehu Barama Allah ne, ku bar tambaya, wallahi shehu ya fa Allah Ubangiji na. Shehu Barama Allah ne, ku bar tambaya, wallahi shehu ya fa Allah Ubangiji na. Ya barama anta musibati wa ya barama anta jalali. Shukara wa Allah ne, ku bar tambaya,
Kwa ɗaukaka girman nabi yayi, kun dauɗaɗa shi, shi kuma wanke nabi yayi. Sarrai ya sa kuke har haɗa jumlolin da yayi, ku haɗa ku da zagi ku kira shi wanda yayi, ku ‘yan walawala.
Tatsuniyar Kano mai suna Muƙabala.
Eh.
Muƙabala kuka yi ko kuma dai muƙabala.
Eh.
Ku ‘yan walawala.
Babban abun takaici wai ɗan uwa yayi murnar abun da aka wa sarkin gida yayi, ƙaryar haye kujerar sayyidi ya so yayi. Mafaɗin hakan haƙiƙa ya faɗa tsautsayi, an mai walawala.
Tatsuniyar Kano mai suna Muƙabala.
Eh.
Muƙabala kuka yi ko kuma dai muƙabala.
Eh.
Ku ‘yan walawala.
Ku tuna fa jahiliya ƙagen da ta yi gashi, aiki yake wa sayyid dan taimako gashi. Ganduje ya faɗa bayan tunzirar da shi, ‘yan ƙungiya na maja da suka yi ya fidda shi, su ‘yan walawala.
Tatsuniyar Kano mai suna Muƙabala.
Eh.
Muƙabala kuka yi ko kuma dai muƙabala.
Eh.
Ku ‘yan walawala.
Burinsu kansa yanzu su ga sun shigar da shi a cikin aljihunansu, aiki su yi da shi. Duk barazanar da suka yi na batun kisa gashi, so suke ya razana su yi wada sun kaso da shi, su yi mai walawala.
Tatsuniyar Kano mai suna Muƙabala.
Eh.
Muƙabala kuka yi ko kuma dai muƙabala.
Eh.
Ku ‘yan walawala.
Gasa Hamza na faɗin Zakzaki ya yi kuskure, ya faɗa jarrabawa ya kasa ƙetare. Kuma kuna faɗin sarki ya yi kuskure, ya faɗa jarrabawa ya kasa ƙetare, an muku walawala.
Tatsuniyar Kano mai suna Muƙabala.
Eh.
Muƙabala kuka yi ko kuma dai muƙabala.
Eh.
Ku ‘yan walawala.
Boka mayaudari, mun tsammaci ka bari, mun san da ka ƙware gun tsafi da sihiri, ashe Ibnu Asi kake kai mai yaudari, ne ka suka ta kama kai sunansa kafiri, kai ɗan walawala.
Tatsuniyar Kano mai suna Muƙabala.
Eh.
Muƙabala kuka yi ko kuma dai muƙabala.
Eh.
Ku ‘yan walawala.
Duk shekara da ranar ka guda a jami'a da kake biki na tsafi, wai ka wuce sa'a, ka zarce masu taurarin fidda juma'a. Tsumburbura da dodo kai wa mu baya'a, sarkin walawala.
Tatsuniyar Kano mai suna Muƙabala.
Eh.
Muƙabala kuka yi ko kuma dai muƙabala.
Eh.
Ku ‘yan walawala.
To tun da kai butulci ka kira mu bala, kai zantuka fuduli ka zo da hazala, kuma ka akasita sakamako kai walawala. Ku fito mu tsina mai ƙarya mu yi mubahala, ku ‘yan walawala.
Mai gidanka ya zagi annabi, kuma kaji ya yi kaki ka kare haƙƙin nabi. Da ku da malamanku na maja tsibi-tsibi, daga baya kun ka wanke gwamna ku kai tabi, kun kai walawala ko?
Tatsuniyar Kano mai suna Muƙabala.
Eh.
Muƙabala kuka yi ko kuma dai muƙabala.
Eh.
Ku ‘yan walawala.
Shakturi ne ya sa shi ya tuba ya risina, ya ce ka nemi afuwar Allah ka bayyana, a kafa ta midiya al'umma su zamshina. Boka da kai da ‘yan maja dukuna yana, kuka yi walawala.
Tatsuniyar Kano mai suna Muƙabala.
Eh.
Muƙabala kuka yi ko kuma dai muƙabala.
Eh.
Ku ‘yan walawala.
Ka kasa kara bokanci gun muƙabala, balle ka kara Isra'iliyati kula, ba wanda za ku ruɗa ɗai gaira gafila. Ku da Ubangidanku gwamna kun murkushe dala, kun kai walawala ko?
Tatsuniyar Kano mai suna Muƙabala.
Eh.
Muƙabala kuka yi ko kuma dai muƙabala.
Eh.
Ku ‘yan walawala.
In ƙage na yi muku ‘yan maja a kan dala, to ƙage an ka yi wa gwamna batun dala. In gaske ku kuka yi nasara gun muƙabala, to gwamna ya ci zaɓe birni da kafila, ko ya yi walawala. Ɗaya biyu.
Tatsuniyar Kano mai suna Muƙabala.
Eh.
Muƙabala kuka yi ko kuma dai muƙabala.
Eh.
Ku ‘yan walawala.
Sarkin gida idan har ya faɗi ya gaza, to gida-gida a zaɓe ya faɗi ya gaza. Yadda an kawa Imamu Husaini a markaza, haka kun kai wa malam sarki da lafuza, kalmar walawala.
Tatsuniyar Kano mai suna Muƙabala.
Eh.
Muƙabala kuka yi ko kuma dai muƙabala.
Eh.
Ku ‘yan walawala.
Yanda kun ka zargi malam sarki da kuskure, manyan ku sun ka zargi Imam Ali da kuskure, yanda kun ka yi wa malam sarki tare-tare, haka aka yi wa Imamu Husaini tare-tare, can tsoffi Karbala.
Tatsuniyar Kano mai suna Muƙabala.
Eh.
Muƙabala kuka yi ko kuma dai muƙabala.
Eh.
Ku ‘yan walawala.
Wada sun Yazidu suka ce su ne jinin Nabi, kuka nuna maja kuke karo ga annabi, kuma yanda an ka gaskata sai Yazidu an kabi, haka an ka gaskata ku a ƙaryar ku an kabi, kun yo walawala. Shagu.
Tatsuniyar Kano mai suna Muƙabala.
Eh.
Muƙabala kuka yi ko kuma dai muƙabala.
Eh.
Ku ‘yan walawala.
Yadda an ka tilasa wa Imam Ali Rida akan karɓar waliyar ahadi ya aminta kan hakan, kuka tilasa wa malam sarki faɗar hakan, wada Mu'awiya ya yi wa Hassan kun kamar hakan, kun sa walawala.
Shari'ar gwamna na Zamfara, ‘yan majanan abiyo ke sun ka tattara, suka turke Zakzaky da kyara da hantara. Zakzaki ya murkushe su da hujja da fikira, sun so walawala.
Tatsuniyar Kano mai suna Muƙabala.
Wayan kuruna wayan kurullah. Wallahu khairul makirin.
Muƙabala kuka yi ko kuma dai muƙabala. Ku ‘yan walawala.
Maganar fitar Imam Indiya ma kuɗan tuna, suka ce hotel yake so ya shiga ya sha dina, suka yaɗa haka sai bayan ya yi magana. Hatta cikin burazo an fara fitina, sharrin walawala.
Tatsuniyar Kano mai suna Muƙabala. Muƙabala kuka yi ko kuma dai muƙabala. Ku ‘yan walawala.
Ina ji ‘yan uwa da halin ‘yan Nijeriya, haɗa zalimi da mazalumi ba tausaya, darasi a kanmu an mana ɓarna Zariya. Aka ce akwai gumaka a cikin Husainiya, tsabar walawala.
Tatsuniyar Kano mai suna Muƙabala. Muƙabala kuka yi ko kuma dai muƙabala. Ku ‘yan walawala.
Yau an dirar wa Malam Sarki security, sun nuna murna wasu har sun fara shawuti, wai so yake ya shafe Imamul Bara'ati, duk wanda ya yi wannan ya faɗa fitinati, amma yi walawala.
Tatsuniyar Kano mai suna Muƙabala. Muƙabala kuka yi ko kuma dai muƙabala. Ku ‘yan walawala.
Shi ko shiru na can mina me za ya ambata, Hausawa sun ce ɗan kuturu baya tabbata, shi godiya da sirri ne kar ku firgita. Waƙar da na yi ta Jankiri je ku same ta, da akwai abun kula.
Tatsuniyar Kano mai suna Muƙabala.
Yawwa.
Muƙabala kuka yi ko kuma dai muƙabala. Ku ‘yan walawala.
Kuka yake yana turawa suke yi wa aiki da shi da ‘yan maja wanda ya yi wa, kara ya soki Malam Sarki yake yi wa. Shakzaki ƙarya mu kar mu damuwa, ya san walawala.
Tatsuniyar Kano mai suna Muƙabala. Muƙabala kuka yi ko kuma dai muƙabala. Ku ‘yan walawala.
Duɗan uwan da ya yi murna ya shiga uku, masu isigiliya a kan sayyidi sun isar muku. Aya wallahi kuma na tabbata muku, sai kun wahalta Allah sai ya gwada muku, kun biye wa juhala.
Tatsuniyar Kano mai suna Muƙabala. Muƙabala kuka yi ko kuma dai muƙabala. Ku ‘yan walawala.
Buri ake a shafe haske na annabi, sarkin gida yana yin hidima ga annabi, mai ja da shi yana jayayya da annabi, haka isigili ga shi ma an yi wa annabi.
An faɗa fi dalal. Ahmad ɗan Gumi daga ga nan batun da ya yi.
Hadisi na 994 ya ce haddathani Yahya an Malik an Ishaq bin Abdullah bin Abi Talha an Anas bin Malik qal, Anas bin Malik ya rawaito wannan hadisi, ya ce me kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dhahaba ila Quba. In annabi ya tafi wuri Quba inda yake an yi masallaci yanzu a wurin masallacin na annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya alwala a gidan shi ya je wurin ya yi raka'a biyu yana da kamar ladan ya yi umra. Masjidil Quba yana nan a Makka ko a cikin Madina, ko da yake garin ya haɗe da shi da kaman ƙauye abun nan ne hai anguwa. To wanda ya je wannan annabi yadkhulu ala Ummu Haram. Akwai wata mata sunanta Ummu Haram bint Milhan. Annabi kan shiga in ya je Quba sai ya shiga wurin Ummu Haram bint Milhan. Fatut'imuhu, sai ta kawo abinci ta ciyar da shi ta bashi. Wa kanat Ummu Haram tahta Ubadah bin Samit, ta kasance ƙarƙashin wani sahabi da ake kira Ubadah bin Samit. Fa dakhala alaiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawman, akwai wani yini da annabi je wurinta, fa at'amatu, ta bashi abinci, wa jalasat tafli fi ra'sihi, sai ta zauna tana kaman tsefe mishi, tana tsefe mishi gashi, wato tana warware gashin shi don a cire kwarkwata. Fala yafli wa yafli an, wato kan ka ware gashin kan mutum kana tsince mishi ko kwarkwata ne ko kura ko dai wani abu.
Sarkin gida jinin Nasiru ga batun da ya yi.
Za ta kama masa kwarkwata. Wai misali tunda ai zuwa gunsu yana da ita, gashi an gaya musu yana da ita ana kama, ya ce ciwo ne a zuciya ta yasa nake musa cewa annabi na da kwarkwata. Ciwo ne a zuciya ta kai faɗa. Kuma abun al'umma yana miƙa kai annabi na da kwarkwata dan a zauna lafiya. An ƙi a zauna lafiya, an ƙi a zauna lafiya.
Abubakar Gumi shi ma ga batun da ya yi.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Wa bil haqqi anzalnahu, saboda haka wato Qur'ani da gaskiya mun ka saukar da shi. Li'anna al-kalama alaihi min li'anna al-kalama alaihi, domin shi muke magana akai. Kun gane ko? Min qawlihi qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala yatu bi mithli hadha al-qur'ani. Saboda haka shi nan bil haqqi anzalnahu bil haqqi nazal, wato Qur'ani kenan. Kun gane? To ina ne? Ai anzalnahu bil hikmati, mun saukar da shi da hikima ilahiyya al-muqtaliyati li inzali, wadda ta hukunta ga saukar da shi. Wa bil haqqi nazal, kuma da gaskiya da tattara akan gaskiya da aqida masu kyawu, wal ahkami da hukunce hukunce na hawi da waɗannan nazale sauka, ya sauka da hukunce hukunce na aqida da komi. Kama unzila lam ya'tihi tabdilun, kamar yadda yake kuma kamar yadda an ka saukar da shi haka ya sauka, babu wani musanyawa wanda ya same shi. Kun ga kowane littafi kamin a jima an cancanza shi, an banda Qur'ani shi ɗaya Allah ya alkawalin tsarewa. Wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira, ba mu aiko ka ba illa mubashiran, sai mai bushara ko ga man amana bihi, wanda ya imani da shi, bil jannati, wa nadhiran, ko mai gargaɗi, liman kafara bihi bin nari. Kun gani Qur'ani ɗaya an kai alkawalin tsarewa, ba ya alkawalin tsare Buhari fa ba da Muslim da saura, ba ya alkawalin tsare su ba, yana yi wa ƙara. Saboda haka ku auna Qur'ani kullun, ku ta ku yi ta bincike. Menene? Eh, shi ne. Eh, to ashe in ya zan shugaba ba yi alkawalin tsare shi ba, to idan sa ga wanda ba shugaba ba. Ka taba jin inda ni magana da an ka ce an wa annabi sihiri? Ko ka san inda an ka wa annabi sihiri magana bi rabbil falqi da bi rabbin nasi?
Na yi magana a kai, ni saba Bukhari kuma ni saba Muslim. Eh? Ka yarda? Wanda ya yarda amma annabi sihiri ai ma sai kisa.
Zawul hija ko fidda hukunci mu'adila, an bar walawala.
Tatsuniyar Kano mai suna Muƙabala.
Eh.
Muƙabala kuka yi ko kuma dai muƙabala.
Eh.
Ku ‘yan walawala.
Latubalbalunna balbalatan aliya faɗi, wala tugharbalunna gharbalatan ko akwai naɗi. Ko dutse in ya so ahalil baiti sun faɗi, sai ya jarabtu ya sha wahala abin faɗi, dan babu walwala.
Tatsuniyar Kano mai suna Muƙabala.
Eh.
Muƙabala kuka yi ko kuma dai muƙabala.
Eh.
Ku ‘yan walawala.
Tatsuniyar gizo mai suna Muƙabala, wada an ka shirya fima a ciki ko walawala, kuma ga khiyana ga gadari ga mughafala. Sun manta haifu makunta ita kul'ila, sun kai walawala.
Tatsuniyar Kano mai suna Muƙabala.
Eh.
Muƙabala kuka yi ko kuma dai muƙabala.
Eh.
Ku ‘yan walawala.
Sati suka yi suna tsafa gurin da zai tsaya, sun so ya kasa yin magana don su mai tsiya.
Nake cewa ne a ɗauki topic ɗaya sai an gama a kuma ɗauko wani, amma mawdu'ai tara, littafi 500, minti 10, ban ga yadda za a yi wannan. Ni shawara da na bayar, a gyara tsarin jalsar kawai, shawara ta kenan. Misali, mu ɗau abu ɗaya. Yanzu yana faɗan, yana cewa na kawo abu babu. A nan a gaban ku na kawo akwai hadisi da ba su Musa shi ba, yana cikin Musnad na Ahmad dan Hanbali. Ya rushe hadisan Anas na Khaibara gaba ɗaya. Ya rushe hadisan Anas na Khaibara gaba ɗaya, ya kuma wanke mana annabi duka ɗaya. Ta karan da aka samu na cewa an kashe mijin Safiya, sannan annabi yi kaza yi kaza, ya zo kuma yana cewa bayan ma an yi kaza annabi ke cewa ta tafi gun mijinta. Ai ba wanda ya tauna wannan. Haka ko kaɗan wannan da wannan ya tauna zan ce ya atakin, ai ita zai tauna ya ce da ka ce wannan ga yadda za a haɗa hadisan. Misali magana tsiraici wannan ne kawai. Yanzu abin afuwar in karanta wannan duk da muninsa dan a gane samfurin tsiraicin da nake faɗa. Hadisai suna na mafiya muni a cikin Mu'jam na 24 shafi 206. A gurguje, wani mutum ya gaya wa ma'aiki yana fama da warin ƙashi. Ma'aiki ya ce masa maso, ya kama izar ina ta ƙasa ya kwaye mun shi, ya tattare shi ya ɗora mun akan gabana, sannan ya dinga shafa ni gaba da baya har sai da warin ya tafi na dinga kanshi. Sun inganta shi. Ibn Hajar da yake cewa ina taɓa magabata, da za ku kawo wannan littafin za ku da ya tashi ka hadisin, maimakon munin hadisin ya sa ko ya ki kawo shi ko ya rusa shi, sai ya daɗa masa muni. Shi ya ce ya sa da ya cire min kaya ta ƙasa ya ja min shi ya cire shi ya ɗoran a gabana ya ta shafa ni. Me Ibn Hajar ya ce ya tashi kawo hadisin sai ya cire gaba ɗaya magana ɗora min ɗin, sai ya ce ya sa ni na yi zikitir ya ta shafa ni. A tarjamar wannan mutum wanda kirkirarre ne kwata-kwata ba a yi shi ba, kwata-kwata ba a yi shi ba. To yanzu a bayan wannan kalmar me ake nema na batun tsiraici? In na faɗi wannan abin abubuwa ne da yawa. Akwai ruwayar wanda ya zo ya annabi aka ce ya zungure shi, ya ce ya Rasulallahi sai na rama. Ya ce rama. Ya ce kai da ka da tufa jikinka sai ka cire ta.
Ya cire tufar. Kalmar kashfu, ya rungumi annabi ta baya, ya dinga goga kirjinsa a gadon bayan annabi, yana sumbatar, ban san Arabiya ba kuma sana mun kashfu, yana sumbatar kashfu na annabi fariƙal. Sai ce wannan na so dama sahihi ne, har Albani ya inganta shi. Ya kuma ne ya zo ya ce da annabi, mun izini in shiga cikin rigarka. Ya shiga cikin rigar ma'aikin Allah, ya kwakuma annabi, ya dinga goga jikinsa jikin annabi, ya ce bai taɓa jin fata mai laushin ta annabi ba. Sun inganta shi. Hadisi yana nan da shi Ibn Asakir ya kawo shi ya kasa rusa. Anas dan Malik ya ce annabi ya tadda shi yana wanka ran Juma'a, ya tadda shi a ban ɗaki, ya ce wannan wankan na me kake, na Juma'a ne ko na janaba? Ya ce na janaba ne. Ya ce to wanke kaza da kaza, wasu kalmomi wasu nauyi, ya ce ban san su ba. Ya ce masu, ya dinga taɓa shi yana nuna masa su. Ibn Asakir da ya kawo shi ya kasa rusa shi, ya taɓa isnadin ya ƙi taɓuwa.
Kuma sai da sun ka bunne gawar mutum ɗaya a matsafiran kiyama uwar sahawiya, ku ‘yan walawala.
Tatsuniyar Kano mai suna Muƙabala.
Eh.
Muƙabala kuka yi ko kuma dai muƙabala.
Eh.
Ku ‘yan walawala.
Boka da mai zuwa gunai ‘yan asara ne, ka ce a tuba to kai an karɓa naka ne, azumin kama da sallah in kai asara ne, ka yaudare mu ɗan asi kai khasiri ne, kai ɗan walawala.
Tatsuniyar Kano mai suna Muƙabala.
Eh.
Muƙabala kuka yi ko kuma dai muƙabala.
Eh.
Ku ‘yan walawala.
Tatsuniyar Kano mai suna Muƙabala, wadda an ka shirya fima a ciki ko walawala, kuma ga khiyana ga gadari ga mughafala, sun manta ya kuma kunta ita kulela, sun kai walawala. Sheku.
Tatsuniyar Kano mai suna Muƙabala.
Eh.
Muƙabala kuka yi ko kuma dai muƙabala.
Eh.
Ku ‘yan walawala.
Ai ba a baiwa kura nama ta aji, zaure na malamai san rayi ya mamaye, don kun yi ƙarya kun yaɗa duniya mai, kun nuna kafurai imanin ku sun tsaye, ku ‘yan walawala.
Tatsuniyar Kano mai suna Muƙabala.
Eh.
Muƙabala kuka yi ko kuma dai muƙabala.
Eh.
Ku ‘yan walawala.
Kun mai da gaske gangan ta harifu kun kai, wa za ya sallama muku in ban da tsautsayi, ko shaida ba a baiwa wanda adda kai kai, balle alƙali sai in an so mughafala ko kuma walawala.
Tatsuniyar Kano mai suna Muƙabala.
Eh.
Muƙabala kuka yi ko kuma dai muƙabala.
Eh.
Ku ‘yan walawala.
Kun zo da wanda malam sarki ya kada shi a muƙabala a Bauchi, yau kun shigo da shi, shi kun ka baiwa alƙalanci ku kai da shi, kun sa khiyana kun sa gadari cikin da shi, kun sa walawala.
Tatsuniyar Kano mai suna Muƙabala.
Eh.
Muƙabala kuka yi ko kuma dai muƙabala.
Eh.
Ku ‘yan walawala.
Duk Adala bai ƙara ji ga ku, ko da kwa shi aƙidar ku guda da shi da ku, balle waɗanda maja suka zo suka yi da ku. Alkufurin millatun wahida zai fi kyau da ku, kun manta hailala.
Tatsuniyar Kano mai suna Muƙabala.
Eh.
Muƙabala kuka yi ko kuma dai muƙabala.
Eh.
Ku ‘yan walawala.
Tsarin da an ka shirya kun zo da gaddari, kuka ce layi za a yi haska ku za a yi, rediyo gidan talabijin hasko ku za a yi. Daga baya kun ka canza duk ɓoye kun ka yi, ya zama walawala.
Tatsuniyar Kano mai suna Muƙabala.
Eh.
Muƙabala kuka yi ko kuma dai muƙabala.
Eh.
Ku ‘yan walawala.
An shirya midiya kowa za ya zo ya yi, rikodin odiyo har bidiyo su zo su yi, kuka karya alkawar tun da kuna da ƙaiƙayi, duk sharaɗin munafunci cika shi kun kai, kun kai walawala.
Tatsuniyar Kano mai suna Muƙabala.
Eh.
Muƙabala kuka yi ko kuma dai muƙabala.
Eh.
Ku ‘yan walawala.
Duk mumini ba zai daɗa yarda ya bi ku ba, ko kuma ya karɓi addini na gare ku ba, ku kun yi naku Allah ba za ya bar ku ba, kuma zai haɗa ku gaba ‘yan majanan gaba, ko gun rabon dala.
Tatsuniyar Kano mai suna Muƙabala.
Eh.
Muƙabala kuka yi ko kuma dai muƙabala.
Eh.
Ku ‘yan walawala.
Azzalumai macuta maciya amana ne, ita Saudiya tana yin aikin Yahudi ne, duk ɓangaren ku ya zama fatin siyasa ne, in kwankulosin kun kai kun kai kane kane, kun murkushe dala. Shagu.
Tatsuniyar Kano mai suna Muƙabala.
Eh.
Muƙabala kuka yi ko kuma dai muƙabala.
Eh.
Ku ‘yan walawala.
Tijjaniyar Saudiya ko Amerika, ko Ƙadiriya Salafiya masu fuffuka, mata da ‘yan wahabiya don su hallaka, me kare martabar annabi mai maga, sun tada hankula.
Tatsuniyar Kano mai suna Muƙabala.
Eh.
Muƙabala kuka yi ko kuma dai muƙabala.
Eh.
Ku ‘yan walawala.
In an faɗa wa kunne ya ji yayi nasara, in ya ƙi ji ya taɓe ya faɗa haddira. Duk malaman da maja ta haɗo ta tattara, su kansu sun sani ƙarya sun ka kantara, kuma ‘yan walawala.
Tatsuniyar Kano mai suna Muƙabala.
ومن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه.
Muƙabala kuka yi ko kuma dai muƙabala.
أليس في جهنم مثوى للمتكبرين؟
Ku ‘yan walawala.
Gwamnati tana shirin kashe-kashe don a kasa yin zaɓen 2023 a kasa yin komai ƙasar ga sun tattara wanda za su yi wa'azin hanin haɗin kai ulama su dinga yin ƙarya wala-wala.
Su sukar Isra'il da Amurka, kuma an hana su sukan lasbi luwaɗika, karuwancin masu nan zina ta haɓaka, haka gwamnatin take so kowa ta hallaka, tsantsar walawala.
Tatsuniyar Kano suna muƙabala.
Ai hatara Eh.
Muƙabala kuka yi ko kuma dai muƙabala.
Eh.
Ku ‘yan walawala.
Yanda Saudiya ta zama na fita waje, a tsirara ba hijabi, sassan jiki waje, asikar ka nuna mamaki sai su zo guje, su riƙe su maka tara kuma kan kuɗin waje, ka biya su kan dala.
Tatsuniyar Kano mai suna muƙabala.
Eh.
Muƙabala kuka yi ko kuma dai muƙabala.
Eh.
Ku ‘yan walawala.
Tatsuniyar gizo mai suna muƙabala, wadda an ka shirya fima a ciki ko walawala, kuma ga khiyana ga gadari ga mughafala, sun manta haitu ma kunta ita kulela, sun kai walawala.
Tatsuniyar Kano mai suna muƙabala.
Eh.
Muƙabala kuka yi ko kuma dai muƙabala.
Eh.
Ku ‘yan walawala.
Islamin zan tsaya nan sarki lana, shuhada ka ba su ladan milladin nabina, Adam zuwa ga ƙa'in mahadi mamina, da Zulaiha Sani Fatima Umar Muradina, Bijaye Musala.
Tatsuniyar Kano mai suna muƙabala.
Eh.
Muƙabala kuka yi ko kuma dai muƙabala.
Eh.
Ku ‘yan walawala.
Assalamu la alal mukhtarin nabiyya. Assalamu la alal karrari imamiya. Assalamu la alal sayyidai bil firdausiya. Assalamu la ala zahra ummi awsiya. Ƙaryar walawala, ƙaryar walawala. Sayyida Fatima Sharifiya Aliya.
اللهم اجمع شمل أمة نيجيريا واجعل حريتهم تحت قيادة السيد إبراهيم الزكزاكي حفظه الله. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وأهلك أعداءهم وأيد إمامنا الخامنئي وقائدنا زكزاكي وانصر جيوش المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه الطاهرين في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.